Ba komai ya kada mu zaɓe ba illa wannan faɗace-faɗacen na cikin gida da baƙin ciki da wasu da kuma su 'yan jam'iyyar APC da ke amfani da kuɗi su tada mana wani rikici, da amfani daga wasu daga cikin makwaɗaita, ko in ce mayunwata ko mazambata, su zo cikin mu su tada mu hayaniya, su ba wasu kuɗi su zo cikin mu su ta tada mu fitina. Amma dai mun kai su ga Allah. Amma kuma duk wanda muka gane ba ta gefen fage ba fas gefen fage, bayan fage kenan.
Ta bayan fage, ta bayan fage
Eh, to duk wanda muka gane za mu ci uwar shi.
A matsayinka na ɗan jam'iyyar PDP wanda yana cikin shugabanni na wannan tafiya ta PDP ta jihar Katsina, tunda kai ne youth leader wanda aka fi sani da shugaban matasa na ƙaramar hukumar Katsina baki ɗaya. A ranar Alhamis ɗin nan da ta yi daidai da 2 ga watan Mayu ta shekara ta 2024, mutanen jihar Katsina kwatsam sai suka ji fitar tsohon gwamnan jihar Katsina, wato Barista Ibrahim Shehu Shema, daga jam'iyyar.
Ok, na tuna shi, na tuna shi.
Tsohon gwamnan jihar Katsina.
Ok, eh, shi ne cewa na tuna shi.
To sai duk da yana ɗan jam'iyyar ku, ya kamata a ce ka riƙe shi saboda yana cikin jigo na wannan tafiya.
Ai ya daɗe
Ban san dalilin da yasa ka ce ka tuna shi.
Yawwa, to ai ya daɗe da barin dama already ya bar jam'iyya.
Haka yana nufin dama can ya Bai jam'iyya.
Da.
To wannan magana dai a wajen ku da fito, amma mu a mutanen jihar Katsina sun ji fitar ne a 2 ga watan Mayu shekarar nan ta 2024.
Ai duk wanda ka ji ya ce ma ya ji fitai, to gaskiya sai dai in dama ko ba kwan abin ne ko ba siyasa ba gaban shi take ba. Amma yana cikin mutanen da suka yi mu antifati na zahiri da zahiri. Kuma da yake shi Allah almusawwiri ne, kuma Allah abin da ya shirya ba mai iya canza shi. Da shi da goyon bayan shi duka sai da muka kai su ƙasa zaɓen.
Ai a cikin masu goya mashi baya Akwai wanda yanzu haka yana wakilcin
Shugaban ƙasa. Shi ina yake? Ya hito ya ce
Ai duk wanda ya san shi ma ya san
Shi ya hito ya ce ya bar jam'iyyar PDP, shi ma ne.
Wasu suna tunanin cewa
Kaji yana abin da aka ce ana tunani to bai inganta ba.
Ai kamar yanzu kai ma yadda kace, dama can kuma tunani kuke cewa ya fita.
Ya fita. A duk mutumin da ya yi ƙaura ya goya ma abokin adawa baya, aka gansu tare da shi suna wata hulɗa ta siyasa.
Wani abokin adawa kenan?
A?
Wani abokin adawa?
Lokacin ba da bai yi ne ba lokacin PDP. Ko ba haka ba, ko a san wanda ya mara ma baya. To kaga duk wanda aka gani da wannan cin amana ce ta siyasa, antifati ne. Ka fahimta, shi doka antifati dama kan a kore ka jam'iyya gwara kai ta da mutuncinka.
Amma
Ai ya daɗe da ƙaurace ma wasu abubuwa.
Amma kana ganin kuma fitar shi kamar za ta rage wa jam'iyyar ta
A'a, ya ta rage mu wannan. Ai lokaci ita rayuwa duk abin da ka gani tsari ne na Allah. Ka fahimta, duk wanda ya ɗauki rayuwar shi Allah ya ce he da wani. Ka fahimta, to zai sha wahala ga rayuwa. In ka duba shi ma complete complete aka ba shi jam'iyyar PDP complete, da kansilolinta 361, da 'yan majalisu na jiha guda 15, da sanatoci guda uku, complete, da ciyamomi 34 complete.
Baki ɗaya jiha Take.
Aka ba shi. Yawa, Allah ka ji an Malam Umaru Musa da Rama ya damƙa mai ita. Amma shi na bai bata ba, ko kansila bai bar ma PDP ba. Yana son ga misali ne na dama, ka gane, amma saboda sakaci irin nashi muka waye gari ta wannan. Ita siyasa da kake ganin ta ba a yin ta da ruwa.
Amma ana ganin kamar hada guguwar siyasa shekara ta 2015.
In ka duba In ka duba wasu jihohin kamar Sule Lamido, har gobe yana faɗa a ji. Me yasa ya riƙe jam'iyyar PDP? Ita rayuwa a mutu in zo maka gaisuwa, wani abin jaje ya same ka ina tare da kai in jajanta ma, abu ne mai kyau. Ka fahimta? Saboda ita rayuwa da kake ganin ta ba a yin ta da ruwa ko da wani abu. Jam'iyyar PDP shi mutum da aka haɗa zaɓe sakin ta yi, ya nisa da ita. Wasu suka zo suka rungume ta misali.
Su waye suka rungume ta?
Lokacin ina ji shi Sanata Yakubu Lado ya rungume ta misali. Aka zo lokacin da aka yi firamare, Allah ya ba shi nasara misali. Wayan jam'iyyar PDP ne. Ka gane? Muna tare da Majigiri, Allah subhanahu wataala bai ba ta kuma muka mara ma Yakubu baya. Muka yi ta yi saboda mu ɗan PDP ne. Mu PDP muke yi.
Amma Kamar in aka ɗauka shekara ta 2015, ai Yakubu Lado ba shi ne ya tsaya takarar
Ba ina ma magana wannan ba, har aka taho 2019 da 2023, Shema sakin PDP ya yi. Ko ka ga wani ɗan PDP da Inas ta mutu wanda ya zo ma gaisuwa? Ko ka ga ana wata hidima Shema ya ɗauko wani abu daga aljihun shi ko contribution ya ba da a matsayin shi na ɗan PDP?
Yanzu wasu abin da suke gani kamar kasancewar Yakubu Lado a jam'iyyar PDP shi ne dalilin da ya sa Shema ya sake ta.
A'a, ba wai wannan ba ne. Ka san ita rayuwa, duk wanda ka gani akwai wani interest nashi na daban. Kowa da kwai dalilin da ya sa ke siyasa. Ni dai kamar ni, Allah ne shaida, in na ɓoye ma wani ba zan ɓoye ma Allah da ya halicce ni ba. Kuma kamar gobe ne zai tada ni ranar ƙiyama ya ce na ce kaza, zai tambaye ni kuma zai man hisabi kan maganar da ni. Kamar ni ina siyasa don ci gaban al'umma. Ina son in ina siyasa ne don ƴan uwana matasa su samu ci gaba.
ci gaban matasa.
Tun daga dama lokacin da muka taho ba a ba wasu matasa dama. To har gobe abin da muke so mu buga ƙofa mu ɗaura ƙauren ya zamana mun duba duk wani tsohon mun mai ritaya.
Kamar wannan ko shi ne dalilin da ya sa a yanzu haka kake neman kujerar shugaban matasa?
Ai Gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da na yi tunanin cewa mu matasa ya kamata mu riƙa shiga, saboda inda mu ko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fagen yaƙi matasa yake turawa gaba.
Haka ne, kuma na san mutanen
To in ka duba a PDP
san me ƙudure-ƙudurenka.
Eh, gaskiya akwai ƙudure-ƙudure, saboda ni dai tsakanin da Allah ni ina da ma'amaloli masu kyau tsakanina da mutane, tsakanina da Allah. Mutane muna mutunta mutane, mutane na mutunta mu, musamman matasa. Ba ruwana da ɗan jam'iyyar PDP ne ko jam'iyya, no, ba maganar siyasa ke tsakanina da al'umma ba. To tsakanin da Allah ina son mu jawo matasa a cikin harkoki na siyasa su samu ci gaban da babu tunani. Muna so ya zamana yau mu duba a ce kujeru majority a ce matasa ne ke jan ragama wasu abubuwa, saboda in yau matasa suka shigo siyasa aka dama da su, zaka ga akwai abubuwan da ba zai kai na tsohin nan da ke yin ɓannoni da dama ba.
Ka yi magana akan yi wa wa'annan tsofaffi ritaya. To amma sai dai su matasa, ka san siyasa sai da kuɗi. Shin a ina za ku samu wannan ƙarfin da za ku masa ritaya?
Ai kana ji, Duk abin da aka ce Allah ke yi to ya gama komai. Duk abin da Allah ya ƙaddarta maka za ka zama. To ko da wani abu ko da ba wani abu, Allah ya taimake ka. Shi dai abin da ake so ga rayuwa, ka sa ma ranka ina iyawa. Kana siyasa ka zamana cewa kana da sana'arka, kana da abin da kake yi, ba wai siyasa ka dogara da ita ba. Majority shi yasa zaka ga wani bai da ra'ayin kashi. Me yasa? Saboda juya shi ake kamar waina. Bai da ake yi ce ma honorable ba na ba ni ba ni ba ni ba ni. Ka fahimta? In kau kana so ka ƙi juyuwa gurin siyasa, je ka kama sana'a. Sana'a ka daban, siyasa ka daban. Duk wanda ya ɗauki siyasa sana'a sai ya sha wahala.
Wannan dai kamar kira kake yi ga matasa.
Yawwa, tsakanin Allah.
Riƙe sana'a.
A sana'a na shiga.
Kada mutum, ka san akwai masu riƙe siyasa wanda kawai sun ɗauke ta kamar ita ce matsayin sana'arsu.
Yawwa, to irin wannan kaga ai shine zaka ga mutum bai da ra'ayin kanshi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin mutum da bai da ra'ayin kanshi zaka same shi bai da amana. Wanda bai da amana kuma bai da imani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ka zamana kana da ra'ayin kanka, ra'ayi kuma mai kyau. Ra'ayin da in an iske shi duk wanda ya bincika zai ce eh, ra'ayi ne mai kyau, ba wannan ba.
Gaskiya ne, amma ana ta samun jita-jita na cewar tsohon sanatan shiyar Daura, Babba Kaita, ana tunanin da yiwuwar zai tsaya takarar gwamna a zaɓe mai zuwa.
Eh, to na ji.
Sannan kuma to kai ma ka ji.
Eh, ga bakin ka.
A'a, to ai jita-jita ce.
Yawwa, to ai ka ji na ji jita-jita yanzu a bakin.
Kuma Yakubu Lado ana tunanin shi ma zai dawo.
To shi wannan duka lamari ne na Ubangiji. Tunda babu wanda ya san gobe, babu wanda ya san gobe sai Allah.
Ku yanzu a matsayin ku na 'yan jam'iyyar Gaskiya.
Shi Allah shi ya san me zai faru gobe, me zai faru anjima.
Gaskiya ne.
Mu dai yanzu muka sani, anjima muka sani tun da ta wuce muka
Yanzu ba wannan magana ta jita-jita take.
A'a, tana iya yiwuwa. Yanzu ina iya cewa kai ma misali kana iya zuwa ka nema. Ai jam'iyya ba ta mutum guda ba ce. Jam'iyya ta al'umma ce, ta kowa ce.
Amma ka san al'umma akwai abubuwan da suke gani wanda ai shi ne yake sa tabbatar da mutum yana da haka.
Ai kana ji. Kana ji.
Lamarin Ubangiji Allah na iya canza shi cikin 'yan sakan sakan. Ita jam'iyya da kake gani ta kowa da kowa ce, ba wanda zai bugi gaba ya ce lallai ni ke da jam'iyya ko ni kaza. Babba kai ta ɗan jam'iyyar PDP ne, Yakubu Lado ɗan jam'iyyar PDP ne. Duk wanda ya nema aka yi yana jigiri yana chairman party da shi Ladan aka yi primary election. To wannan lamari ne na Ubangiji. Mu dai fatan mu Allah ya yi mu sanin menene daidai da mu. To Allah ka taimake mu.
To yanzu in hakan ya kasance a cikin biyun, kai waye za ka mara?
To ai ni ɗan jam'iyyar PDP ne.
Ƙwarai da to ai a jam'iyya dama za ka samu akwai to wanda jam'iyyar PDP ta tsaida shi za ka mara wa baya.
Ai kana ji, ni duk wanda ya san ni ya san ni da Majigiri. Kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka taho ya ba Yakubu Lado ko muka mara ma Yakubu Lado ba. Ni ina ga ma ni jam'iyya ce.
Jam'iyya Ba ka da wani
Ni ban da wani saboda ni ba kare da ran a jam'iyyance.
Gaskiya.
Yau na ce ina tare da wani, ban tare da wani, ka fahimta?
Ƙwarai da
Amma wannan daban, tun da ni jam'iyya ce kuma ni alƙawari ga Allah kuma zan kare muradin jam'iyya.
Za ka muradin
Ka ga na koma nan ban da ra'ayi sai ra'ayin abin da jam'iyya ta tsayas, ka gani shine wannan ra'ayi na.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Amma da ka sanin ni dan jam'iyya ne, misali mabiyin jam'iyya ko wani abu, zan ce eh, ga ra'ayi na.
Yanzu dai mu ba za a fasa mana kwai ba kenan. Saboda ana tsoron al'ummar jihar Katsina su ji ina ne ra'ayin Gaskiya ne.
Shi lokaci alƙali. Lokaci an yayi wannan kowa zai sani.
Gaskiya ne.
Ba wanda ba mu da wata mu'amala da su a wannan, amma dai muna roƙo Allah ka kawo mu wanda za su iya faɗa.
To masha Allah. Yanzu a matsayinka na youth leader na ƙaramar hukumar Katsina wanda yake neman kuma na jiha baki ɗaya, wani jan hankali za ka yi ga yanzu ɗan rikice-rikicen da suke faruwa a cikin PDP? Wani jan hankali za ka yi ga su al'umma na PDP na jihar Katsina baki ɗaya?
To ba komai ya kada mu zaɓe ba illa wannan faɗace-faɗacen na cikin gida da baƙin ciki da wasu da kuma su 'yan jam'iyyar APC da ke amfani da kuɗi su tada mana wani rikici, da amfani daga wasu daga cikin makwaɗaita ko in ce mayunwata ko ma mazambata, su zo cikin mu su tada mu hayaniya, su ba wasu kuɗi su zo cikin mu su ta tada mu fitina. Amma dai mun kai su ga Allah. Amma kuma duk wanda muka gane ba ta gefen fage ba fas gefen fage bayan fage kenan.
Ta bayan fage, ta bayan fage
Eh, to duk wanda muka gane za mu ci uwa shi.
Yanzu abin da aka ɗauka kenan.
Yauwa, ba magana wannan hukunci za mu yi wa mutum, za mu yi mai hukunci daidai da shi.
Ba kamar shekarar da ta wuce ba, kuna gani kuna ƙyalewa kenan.
Alhaji, haba, ai bari in gaya ma, shi yasa mu matasan PDP muka haɗa kanmu. Ka san yaƙi ana cewa ba sai da adda ba. Yauwa, to kai dai Allah shi kai mu lokaci.
Yanzu akwai shirye-shirye da
La ilaha illallah.
To shirye-shiryen sirri ne naku ko za a iya faɗa?
Alhaji, me yasa Allah ya ba ciki na san me kace a me na gani.
Gaskiya ne.
Wannan tsari ne da Allah.
Gaskiya ne wallah.
Shi yasa.
To masha Allah, yanzu ba mu sani ba ko akwai wata shawara kuma da zaka ƙara bawa su mutane na jam'iyyar PDP ko kuma mutane na jihar Katsina gabaki
A to mutanen jihar Katsina ai sun gani, in daɗi aka ji an gani, ko ba haka ba? Radda da aka rantsar da mutanen da ya ce daga yau the subsidy has gone. Da ranar da aka rantsar da shi, yanzu yau tun da aka cire kowa ga irin wahalar da muka ci. To muna kira ga al'umma su tsaya maimakon mu karatun ta natsu, mu duba goben mu, mu duba ma kila mun kawo wani level da za mu ce wannan, mu duba goben 'ya'yanmu da goben mu. Mu tsaya mu bi mutane masu nagarta wanda za su kama al'ummar mu sauyi, wanda ke da niyyar su kama al'umma ci gaba. Yanzu ka kamar ɗan majalisar mu ne wanda kotu ta ansa, kaga an gina matasa, an ɗauko hanyar gina matasa aka daƙile shi, ka fahimta? To ire-iren wa'annan masu ƙuduri su gina matasa, to irin su ne ya kamata a ce mun wannan.
Yanzu ba wani shiri da kuka yi game da tunda hakan yana faruwa sai kuna cewa kun ci sai a anshe mu, tunda har yanzu na ga 'yan jam'iyyar PDP abin da suke faɗa kenan.
To
Wannan hukunci na kotu kamar har yanzu ba ku yarda da shi.
To ai ka san ita jam'iyyar APC da zalunci aka gina ta dukanta. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙi sa masa hannu a cikin mulkin su, ko sun yi yunƙura su daidai, saboda ba da Tsakani da Allah aka abin ba, sai Allah ya dakushe su. Duk abin da suka yi ba a ganin shi daidai. Yanzu sai su je su gyara, sai zama ɓanna ga mutane. Ka fahimta? To in Allah bai tare da kai, ka fahimta? To sai ka ga komai za ka yi bai kyau.
Yasa ku mutanen jam'iyyar PDP da abin da za ku yi kuna roƙon Allah ya sa muku
Ai kana ji, bari in gaya ma, duk abin da za ka yi, zan zo in yi tarayya da kai ko in yi wani abu, zan tsarkake zuciyata in zo don Allah zan. To ko ka zo da wani mugun nufi, sai Allah ya taimake ni. To majority APC farko da aka ƙawata ba dai to fiya fiya maganin ƙwari wane ne, da yawan talaka sun goyi bayan Buhari dan a karya masu kuɗi wasu su yi arziki.
Amma kuma ana ganin wasu 'yan jam'iyyar na PDP duk su ne suka koma wancan jam'iyyar. Sannan kuma in mutum ya rasa wani abu a jam'iyyar.
Bari na koma tarihin musulunci. Akwai wa'anda musulmai, Yahudawa ne suka dawo cikin musulunci. Ka fahimta? Suka musulunta lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wafati ba. Da su suna cikin musulunci aka yi ta kitsa yaya za a yi a raunata musulunci. Su suka kitsa yadda suka kasa Sayyidina Umar. Ka fahimta? Ga su Yahudawa ne, amma Yahudancin suna ganin su kuma sun zo da fuskar musulunci, su suka kashe Sayyidina Umar, suka kitsa yadda aka kashe Sayyidina Usman. Haka abubuwa suka yi ta tahiya. To babu inda babu ɓata gari. Na kama musulunci abu mai daraja wanda in ka bi shi za ka dace, wanda muke alfahari da shi aka haihe mu ciki, ba wai siyasa ba ma kayan banza. Babu inda babu nagari, babu inda babu na banza. Shi munafiki shagge ne, baran gaya ma.
To Allah ya raba mu da To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan hira da muka yi da honorable, ko kuma in ce youth leader, ko kuma malam, ko in ce sakatare Anas Magina, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyya ta PDP na jihar Katsina.
A to Allah.
Muna yi maka fatan alkhairi tare da fatan za ka koma gida lafiya.
Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu sauƙi na yanayi da muke ciki. Allah ka kawo mu wannan matsalar tsaro, ko cikin PDP ko cikin APC ko duk kowace jam'iyya ce. In ɗan siyasa ne ke taimakawa ana wannan zalunci na kashe-kashe da Allah ka ga bayan shi, Allah ka karya shi, saboda mutane na cikin yanayi na rayuwa. Allah duk wanda zai sa hannu ya cuci talaka ko a ƙuntata ma talaka, Allah an mun baka da shi, Allah ka karya shi ko daga wace jam'iyya take, saboda babu abin da ke ci min tuwo a ƙwarya. Wallahi duk inda an ce an kai hari an kashe wani, wannan abin na tada mu hankali. Wallahi tallahi.
Abu ne mara daɗi.
Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu sauƙin wannan al'amura. Allah ka taimaki jihar mu ta Katsina. Allah ka taimaki ƙaramar hukumar mu ta Katsina Local Government. Allah kuma ka taimaki mazaɓata ta Arewa.
To amin.